وبارك على نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين، وبعد. Lokaci ya tafi, 'yan uwa masu girma, saboda haka duk protocols na kalle su na kuma girmama su kai tsaye, ba kai sunkuye ba. Mun taru saboda Ƙur'ani ne, amma wani abu da ya girgiza ne, ya tsorata ne, ya firgita ne, ya kaɗa hantar ciki na, da aka ce wai har an samu wani yanayi da wasu shaidanu wai suke jifa da Ƙur'ani a bahaya, jifa da Ƙur'ani a cikin shadda. Wannan abin ya firgita ni, kusan ya hana ni bacci. Kuma wai aka ce wai a Zamfara. Ce Zamfara, anya kuwa? Anya garin da muke makirari Zamfara Zamfara shari'a? Anya garin da ke kyankyasa mahaddata irin wannan? Kai, da magana. In ku har haka ne, to masu mulki, ƙalubale fa gare ku. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salat wa atu zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Qur'ani na da haƙoƙi ɗai guda 15, ban da lokacin faɗin su gaba ɗaya, amma nan take hadisai guda biyu da ke magana kan falalar Qur'ani. Ɗaya hadisin na Abu Musa al-Ash'ari ne cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa makaranta Qur'ani gida huɗu. Suna da kama da al'uturujja da kuma attamra da kuma raihana da kuma hanzala. Hadisi ne sai muttafaqun alai. Yace mumini da ke karatun Qur'ani kal uturujja, kamar uturujja ne. Menene uturujja? Duk ɗan icen da ke da ƙanshi a hanci, a baki kuma akwai daɗi, shine uturujja. Wa qari'uhu al-mardiy qarra mithaluhu kal uturujj alayhi murihan wa mukila, inji ash-Shatibi. Muminin da ke baya karatun Qur'ani amma yana da imani kamar dabino ne, eje ka yana da ainihin daɗi amma ba shi da ƙanshi. Fajiri, gashi fajiri ne, criminal, yana karanta Qur'ani, to shi kamar raihana ne, ɗan fulawa, ga ƙanshi amma kuma ɗaci a gare in ka sa a baka. Sai fajiri ga fajirci ba karatun Qur'ani, to shi kamar hanzala ne, ga wari a hanci, ga ɗaci a baka. Ka zaɓar makanka wanne kake so. Su ko waɗannan matasa, Allah ya nuna mana ga wanda suka zaɓa. Allah ya ƙara muku albarka, da malamanku da shugabanninmu da sarakunanmu. Dama nan ai wuri ne for the we inda aka yi jihadi da duk duniya ta sani. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi ɓanna a bayan ƙasa bayan an riga an gyara ta. Hadisi na biyu hadisin sarkin musulmi ne Uthman dan Affan, muttafaqun alai. Annabi Muhammad ya far sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Ya tabbatar da khairiyya ga man duk wanda ya koyo Qur'ani ya karantar da shi, to shine the best. In baka buƙatar khairiyya, kenan kana buƙatar sharriya. Wanne kake buƙata? A guguje, Qur'ani da haƙoƙi guda 15, banda lokaci. Khairul kalam ma qalla wa dal wa lam yatul fayumil. Haƙƙin Qur'ani na farko, imani da shi. Haƙƙinsa na biyu, ta'allumuhu wa ta'alimuhu. Abu guda uku: ka koyo, ka karantar da shi, haƙƙi uku. Haƙƙin Qur'ani na uku, tawqiruhu min kulli al-ihanat, kare shi daga wulakanci, a jefa shi a cikin kwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadha amrun yubki al-uyuna daman, lamari da ke sa ido yayi hawayen jini a gidan musulunci, a ƙasar musulunci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haƙƙin Qur'ani na uku, min ahaqqil huquq, kare shi daga wulakanci. Kai ko ka lakuta yawu ka buɗe shi, malami sun ce baya halatta. Yawu na yadda ba najasa ba ne, ji Imamu Zarkashi, lakin ai kasanta ne. Ka lakuci yawu ka buɗe Qur'ani baya halatta. Me zaka ce game da jefa shi a cikin kwata, a cikin kashi? Anya musulmi ne kuwa? Anya a gidan musulunci? Ya rabbana ilaikal mushtaka. Allah kar kama mu da abin da wawaye suka yi, amma wallahi billahi tallah, mu kiyaye gayyato fishin Ubangiji da azabar Ubangiji da bala'in Allah, wanda in ta sauko babu maguda, babu makara, sai an koma zuwa gare shi. ‘Yan uwa masu albarka, haƙƙin Ƙur'ani na uku, a tsare shi daga wulakanci.
Kiyaye shi daga al'ihana. Haƙƙinsa na biyar, in ban mance lissafin ba, tadabburu ma'ani ayatihi inda qira'atihi. Ka kiyaye me yake faɗi, domin Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 38 aya ta 29: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru, allamu litta'alil li'illati al-amr, ayati. Haka Allah ta'ala ya ce ai tadabburi, me yake cewa, me ya faɗa game da sama, me ya faɗa game da ƙasa. Haƙƙin Qur'ani na biyar, as-sukutu wal insatu wal isgha inda qira'atihi. Ayi shiru in ana karanta shi. Aljannu ma da suka ji ana karatun Qur'ani suka ce ku yi shiru. Je ka karanta sura mai lamba 46, Al-Ahqaf, aya 29. Mai Allah ta'ala ce? Wa israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu. Aljannu da suka ji karatun Qur'ani suka ce ku shiru, ku shiru, ku shiru. Aljani ya yi shiru, kai mutum ba za ka yi shiru ba? Huwa jinni wa anta insi wan nabiyyu insi. Annabi mutum ne, amma wanda ya fi kowane irin mutum. Ba a samu mutum da ta yi naƙuda irin Annabi Muhammadu ba. Babu ya shi. Mai zaginsa wulakantacce ne, mai wasa da hanyarsa taɓarɓararre ne, wance kalalle ne, wargajejje ne, saboda yi masamaniya kaki ɓata fuska ne. Man basata fi sama lattaha wajhahu. Annabi Muhammad kenan ya taho da wannan littafi. Saboda haka wajibi ne daga cikin haƙƙin Ƙur'ani bayan an saurara, sannan kuma tatbiquhu fi jami'i marahil hayat, kamar da shi shine constitution ɗinka, tsarinka. Ya ce ka sarrafa ido gabarin kallon haram. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ta'ala yana cewa: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Sura mai lamba 24, aya mai lamba 30 daidai. Ya ce mata su sa hijabi a cikin sura mai lamba 33, aya mai lamba 59. Ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin. Ya jama'ar musulmi, in muna wasa da haddan Qur'ani, wasu suna haddace Qur'ani. Yan uwa masu girma, wannan littafi ake masa wannan? Shi ake wulakanta shi? La ilaha illallah. Ina jin tsoron abin da zai faru da mu in aka yi shiru. Shi yasa ina so ku sani, ya ku yan uwa masu girma, da Allah ya jarrabe ku da madafun mulki, ya jarrabe ku ne kamar da jarrabe malamai. Ma'abota ilimi na cewa duk masu mulki suna buƙatar su tsara abubuwa guda shida. In ba ka ba, Allah zai tambaye su. Dole su samar da security, tsaro, tsare rai da dukiya da mutunci da addini. In muka ce addini, Qur'ani shine awwalu ma yajibu an yufada wa yuhafaza alai. Dole sai an samu security. Security iri biyu ne: akwai security materially, akwai security spiritually. Security yani ta kare rai da addini da mutunci. Domin idan aka koma ana saɓon Allah, sai Allah ya janye tsaro ya kawo tsoro. Dama in ma tsaro ko tsoro, in an tsare tsarin mai tsari ya kawo tsaro ya janye tsoro. In aka wulakanta littafinsa ya janye tsaro ya bakku da tsoro. Allah ka kyashe mu da tsoro. Domin ya ce: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. A cikin sura mai lamba 6, aya mai lamba 82, Al'an'am. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imani da shirka ba. So mu kiyaye alhazari alhazari. Na biyu, dole kowace hukuma ta samar da aikin yi. Idan samari ba su da aikin yi, suka zama 'yan zaman ɗimama benci, to abin da zai biyo bashi ɗan zai zo. Don suna cewa idle hands are the devil's workshop. Dole a samu aikin yi. Haƙƙi na uku akan dukkanin masu mulki, samar da abinci, don da ruwan ciki kan ja na rijiya. Haƙƙi na huɗu, dole a samar da abin da ake kira wato ilimi nagartacce, quality education. Ba tarin kwali kawai ba. Kai injiniya ne, mu ga injiniyancinka a aikace. Kai political scientist ne, mu gani a politicalance ya amfane mu, mu gani ƙarara. Duk abin da kake da shi mu gan shi fi ardil waqi'. Haƙƙi na gaba da ke kan dukkanin masu mulki, samar da abin da suke kira kayan more rayuwa, hanya ta kasance mai kyau, kar ta zama tarkon mutuwa, death traps. A samu ruwan sha, A sami electricity, a sami duk abin da ake buƙata. Ba kawai ba sai ya zo birnin Gusau ko Ƙauran Namoda ba, a inda yake a kai masa ci gaba wurin. Wannan shine Roman demokradiyya, in ma sai ka faɗe shi, ko dai democracy ko kuma kakistocracy, ɗayan biyu ne. Wannan dole ne, awwalu ma yajibu ne ala sasa. Allah kuma ya taimake ku, ya ba ku nasara. Kuma dole ne mu yi ma shugabannin mu addu'a, ba maganar la'anta. Idan ka la'anci shugabanni, za ka ga la'anar a ƙwarin cin abincinka. Al-Imamu Shafi'i na cewa wallahi da ina da addu'an da na san in na yi za ta keta samaniya Allah ya karɓe ta, da na keɓe ga mai mulki. Li'annahu idza saluha saluhat al-umur. So me yana maganar batanci? Dole a samu alaƙa mai kyau tsakanin da shugabanninmu da sarakunanmu, iyaye, musamman wannan yanki, yanki ne fodawiya, muna alfakari da shi. Sannan abu na gaba, saboda lokaci ya riga ya tafi, na gaya muku abinci, sannan kuma a samu abin da suke kira kiwon lafiya. Waɗannan abubuwa guda biyar, idan babu su akwai matsala, akwai mushkila. ‘Yan uwa masu girma, ba buƙata ta ba ne an atakallama akthar min lazim, zan taƙaita a nan, amma ban ambaci haƙoƙin Ƙur'ani gaba ɗaya ba. Na ɗauko ne na ɗan manno saboda da hanau gara mannau. Amma mu sani Ƙur'ani dole a tsare masa haƙƙinsa, a kiyaye shi, a yi aiki da shi, a yi implementing ɗinsa, mu gan shi kuma a karantar da 'ya'ya. Kowane uba a nan ya samar da tsarin karantar da Ƙur'ani a gidan shi. Kafin na zauna, yana daga cikin haƙƙin Ƙur'ani a martaba shi. Yanzu sai ka iske arne ya zo buɗe makaranta, misali a Ƙauran Namoda, mu kwashi 'ya'ya ɗu mu kai musu saboda za a iya turanci. Amma karatun Ƙur'ani ana masa wani irin sheƙeƙe, ba a biyan kuɗin makaranta, ba a martaba malaman. To ya kamata mu kiyaye. أسأل الله رب العالمين العلية القديرة الوهابة الرؤوفة الرحيمة أن يجمعنا وإياكم في جنات ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.